Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Mikiya TV, ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A sunana Umar Tijjani Hassan Abu Bassam, limamin masallacin Juma'a na Alƙibla da yake unguwar Samigu. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadanmu da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Za mu yi magana akan abin da ya shafi yanda Ramadan yake taka rawar gani wajen canja ɗabi'u munana na ɗan adam. Kuma dama Allah ya gaya mana a cikin littafinsa mai girma cewa ya wajabta mana wannan azumi ne don mu ji tsoronsa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya wajabta muku wannan azumi kamar yadda ya wajabta shi akan al'umman da suke gabaninku, ba don komai ba sai don ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wani yake tambayarsa menene attaqwa, yace shine ka taɓa yin tafiya a cikin ƙaya? Yace idan kana tafiya a cikin ƙaya ya kake yi? Shine duk inda zaka sa ƙafarka kana lura, kana tsallakewa yanda ba za ka ɗora ƙafarka inda zaka cutu ba. To wannan shine attaqwa. Zamanto kana rayuwa da addinin Allah da lura, duk inda Allah ya ce kada a aikata wani mummunan abu kana ƙoƙarin kauce masa, duk inda ya ce a yi kana ƙoƙarin aikatawa. Wannan shine ainihin attaqwa. Idan muka kalli Ramadan, za mu ga wato wata ne da yake wa ɗan adam garan bawul ta ɓangarori daban-daban. Kamar yadda ake yin sabis ɗin mota a duk wata, haka Allah yake sabisin ɗin rayuwar ɗan adam a cikin watan Ramadan. Idan muka kalli sheɗan, za mu ga babu inda sheɗan ya bar ɗan adam. Hasali ma ai yayi wa Allah alƙawari ya ce la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Yace da Allah wallahi sai ya batar da kowa, la'atiyannahum min baini aydihim, ta saman su zan zo, ta gaban su, ta gefen su, dama da hagu. Yace da Allah wallahi min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Yace da Allah wala tajidu aktharahum shakirin. Sai Allah yake gaya mana a can wata aya yake cewa walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Lallai sai da Iblis ya gasgata musu abin da ya faɗa na zatansa, da yawan mutane sai suka bi shi, sai kaɗan daga cikinsu ne ba su samu sun bi shi ba. To babban hanyar da yake sa Ramadana ita rawar gani wajen canja munanan ɗabi'u shine maganin shaiɗan da ake yi a cikin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadana ya zo, Allah yana buɗe ƙofofin aljanna. Allah subhanahu wata'ala yana kulle ƙofofin wuta. Allah subhanahu wata'ala yana kulle ƙofofin wuta, sannan kuma ana ɗaure shaiɗanu. A wata ruwaya aka ce maradatul jin, ana kulle mugaye masu saɓan Allah na daga aljanu, wanda dama su ne suka ce sai sun lalata ma ɗabi'a, sai sun lalata ma tarbiyya. To sai Allah ya kulle su a wannan lokacin. Da haka sai ga mutum yana yin wani aiki da Ramadana ya zo suka ga ya daina. A Ramadana ne fa zaka ga mutane suna zuwa masallacin sallah asuba suna sallah da yawa, wanda kai ka ce yan part time ne, saboda da ba su saba zuwa ba, amma sai ga sau har cika yake har waje. Wannan yana daga cikin alkhairin watan, saboda nisantar su da shedan yayi, to sai ga mutum ya daina wani mummunan abu. Sannan abu na biyu, ita kanta zuciya. Zuciya gaba ɗaya ta gina akan son sha'awa, cin abinci, bin mata, cin haramun da wasu abubuwa. Shi sa har za mu ga cewa Allah yana ambatatta da cewa ammaratun ce bisu'i. To dukkanin wani abubuwa da ɗan adam yake faɗawa a rayuwarsa na saɓa wa Allah, zuciya ce take kai shi da ran da take kai shi, take masa wannan waswasin yake aikata. To ita ma Allah bai ƙyale ta ba a cikin watan Ramadan. Sai zamanto an ce kar ka ci abinci tun daga safi har sai wata safi, har sai yamma, wataƙila ya zamanto ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6 na yamma, ko ƙarfe 5:30 Zuwa ƙarfe 6:30 na yamma. A wannan lokaci ya haramta ka ci abinci, ya haramta ka kusanci mace, ya haramta kai ƙarya, ya har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya ƙara tabbatar mana da menene azumi sai ca'i man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada' ta'amahu wa sharabahu. Wanda bai bacci ƙarya ba da aiki da ƙarya, to Ubangiji ba shi da buƙatar ya bar cinsa ya bar shansa. Wannan sai ya zamanto duk wanda yake azumtar Ramadan yana ƙoƙarin kaucewa ƙarya. Sannan Annabi sallallahu alaihi yake cewa kai ko mutum ne izo itakale ka da rigima, ka ce masa inni sa'im, ka ce ni azumi nake yi, ba zan kula ka ba. Wannan ya janyo mutane da suke rigingimu, suke maganganu marasa daɗi, zage-zage, suna iya denawa. Wannan yana daga cikin tasirin da ya sa Ramadan yake yin aiki wajen canja rayuwar ɗan adam ta fuskar saɓan Allah, ta fuskar kuma shi kansa lafiyarsa ma da yake tattare da ita. Ina ga muka kalli wannan ko shi za mu yarda da cewa lallai ba Allah ya mana umarni mai azumi ba ne kawai don mu ji yunwa. Lallai azumi ne na gyara tarbiyya, na gyara ɗabi'a, na gyara halaye, na gyara ran mutum, na gyara hankalinsa, na gyara rayuwarsa entirely gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.